Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ƙirƙiro da ranar tare da ware kowace ranar 21 ga watan Mayu domin gudanar da bikin a faɗin ƙasar nan. Ana bikin ne domin wayar da kan al'umma mahimmancin da shayi ke da shi wajen magance yunwa tare da inganta lafiyar al'umma a faɗin ƙasar nan. Ana shan shayi a ɗaukacin faɗin ƙasar nan, an kuma fara amfani da shayi a arewa maso gabas, wato ƙasar Indiya, da arewacin Myanmar da kuma kudu maso yamma na ƙasar China. Al'umma a ƙasashe da dama na shan shayi a koda yaushe, ciki har da Najeriya. Baya ga ruwa da ake amfani da shi a koda yaushe, shayi na biye masa baya. A wasu ƙasashe al'umma na gudanar da sana'ar sayar da shayi wajen harkokinsu na yau da kullum. To sai dai kuma a wasu garuruwan shayi na taka muhimmiyar rawa tare da magance matsalar rashin wadataccen abinci a ƙasashe masu tasowa, sakamakon ya kasance abin da ake amfani da shi yau da kullum. Ko yaya al'umma ke kallon wannan rana?
To ni dai, ranka ya daɗe, gaskiya ni dai in dai ban sha shayin nan ba na Ƙofar Nasarawa, gaskiya ba na jin daɗi.
Eh, to ma'ana kana shan shayin dai?
Eh, ina shan shayi.
To kaman wane iri kake sha?
Ina shan habal, ina shan sada, ina shan zoɓo, ina shan goruba.
Kana shan shayin ne kai?
Eh, ina sha.
Kaman da yaushe da yaushe kake sha?
Gaskiya a ko da yaushe in an sha ruwa nakan farawa da shi. Sannan kuma idan zan da asuba ma haka shi ma ina farawa da shi. Sai kuma da daddare kafin asuba kenan shi ma nakan sha. A rana dai nakan sha su uku a wannan lokacin na azumi.
Gaskiya ina shan shayi sosai. Da gaskiya in ban sha shayi ba, gaskiya bana jin daɗin jiki. Ganyen shayi dai na wani irin ko irin Lipton dai haka dai, mu dai gaba ɗaya dai in dai shayi shayi ne dai, gaskiya sha nake gaskiya. Eh, amma dai in dai ban sha ba, gaskiya bana jin daɗi.
Dr. Yusuf Kura ƙwararren likita ne akan al'amuran da suka shafi ingancin abinci na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya bayyana mana mahimmancin da shayi ke da shi wajen inganta garkuwar jikin ɗan adam.
Shan shayi ina da muhimmanci ga jikin ɗan adam, musamman yana ba da kariya da garkuwar jiki ga jikin ɗan adam. Shan shayi yana taimakawa sosai wajen kariya ga samun ciwon zuciya, sannan kuma yana kare mutum daga samun ciwon lalacewar ɓarin jiki. Shan shayi yana taimakawa wajen rage ƙiba. Shayi yana kare jiki da ƙashi, sannan yana taimakawa, yana ƙara wa mutum lafiya, sannan yana ba da kariya ga toshewar matafiya jini shi shayi, idan mutum yana yawan shan shayi. Saboda haka shayi yana da muhimmanci ga jikin ɗan adam sosai.
Dr. Kura ya kuma bayyana kaɗan daga cikin illar da yawan shan shayi ke da shi ga lafiyar al'umma.
Wasu daga cikin illolin da shi shayi kan jawo su ne: yakan rage jikin mutum wani sinadari da ake kira iron, wanda yake ƙara jini a jikin mutum dalilin wani sinadari da ake kira tannins. To shi shayi in mutum yana yawan shan sa, yakan rage wa mutum wannan jini a jikinsa saboda wannan sinadari da ake kira tannins. Sannan shayi yakan sa mutum ya ji yunwa da sauri, sannan yakan ɗan ƙara masa gajiya. Sannan shi kansa kuma shayi yakan sa mutum ya ringa samun rashin bacci isasshe sosai, sannan yakan kawo ƙwarnafi haka, ya ringa jin mutum zai ringa jin kamar zai amai. Sannan shayi yakan kawo ƙahon zuciyarsa ya ringa yin zafi, yana ciwo kamar wani mai ulcer. Sannan yakan haddasa wani lokacin yawan shan sa yakan haddasa ciwon kai ga wasu mutane. Sannan yakan kawo gajiya kuma, ko mutum ya ji shi jikinsa babu ƙwari haka. To duk wannan illoli ne da yakan yawan shan shayi a rana yakan haddasa mutum. Sannan ga mata masu juna biyu, su kuma idan suna yawan shan shayi, wannan shayin yakan sa su su samu ɓari wani lokacin, ko kuma su ringa jin jikinsu babu daɗi akai akai. Wannan su ne illoli da shayi kan haddasa a jikin ɗan adam.
Taken bikin na bana shine shan shayi na taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa fannin lafiyar al'umma.